نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine karatunmu na bakwai a karatun wannan littafi na Urjuzatul Adabi wal Makarim. A yau muna daren 27 ga watan shida, hijira da shekara 1446. A lisahin watan Bature suka ce 28 ga watan 12, miladiya 2022, 24. Idan ba manta ba, za mu tashi alfasl الثامن عشر, fasali na 18. Haka ne ko? ويستحب قتل كل الوزغ بضربة واحدة لم تزغ، والنمل لا تقتله أو تخربي حجرته إلا لضر موجب، وكرهوا بالنار قتل القمل، وقتله بغيره لم يحظل، ولا يحل قتل ضفدع لما في شرعنا من نهيه قد حتم. Malai ce wa yustahabbu, mustahabbi ne a shari'a ta musulunci, qatlu kullil wazaghi, a kashe dukkan nau'uka na tsaka ko tsakaka, kamar yadda waɗansu ke cewa, bi darbatin wahidatin, da bugu guda ɗaya, lam tuzighi, wanda shi bugun bai karkata ba ta yadda zai zamantowa kai kuskuren bugunta. Wato yana daga cikin abin da yake mustahabbi a shari'ar musulunci, in ka ga tsaka, ka yi ƙoƙari ka yi mata bugu guda wanda ba za ka yi ratanta ba, saboda ya zo a hadithin Bukhari da Muslim, hadithin Ummu Sharik, Annabi alaihi salatu wassalam amara bi qatlil awzagh, ya ba da umarnin a kashe tsaka. A wani hadithin na Abu Huraira hawar yau da ke cikin Sahihu Muslim, Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa wanda duk ya kashe tsaka a bugu na farko yana da lada kaza da kaza, a bugu na biyu za a bashi lada kaza da kaza, a bugu na uku za a bashi lada kaza da kaza. A wata riwayar, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda ya bugi tsakaka bugu ɗaya ta mutu, to za a baka kyaukyawa guda 100, wato lada guda 100. Wa fi thaniya, in ka bige ta a karo na biyu, duna zalika, to ladar da zaka samu ba za ta kai 100 ba. Wa fi thalitha, in ka bige ta har bugu na uku, to bugun nan na uku ladar da zaka samu ba zai kai ba inda ka kashe ta tunda a bugu na biyu. Daga cikin abin da yasa shari'a ta yi umarni a kashe tsakaka, saboda na ɗaya, Annabi alaihi salatu wasalam ya kira ta fasika, tana daga cikin dabbobi wanda sun hita a ƙarƙashin ɗabi'ar da ta dace, tana da ɓanna, takan iya haddasa gobara, sannan kuma tana da gubar da tana iya zamantowa ajalin mutum. Mutane da yawa sun saba mutuwa saboda cin abin da tsaka ta shiga ciki ko kuma shan abin da ta mutu a cikin shi. Da haka shari'ar musulunci, saboda wannan ɓannar tata, Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da umarnin cewa in an ganta a kashe ta. Sannan abu na biyu, ya zo a Sahihul Bukhari cewa lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a cikin wuta, tsaka tana daga cikin fasikan da suka rinka hura hutar. Da haka sai zamanto duk wannan dalili ne daga cikin dalilan da yasa shari'a ta yi umarni a kashe ta. Malai ce wannan la taqtulhu aw tukharribi hujratahu. Wannan la tururuwa, la taqtulhu, kar ka kashe tururuwa, Aw tukharribi hujratahu, haka kuma kar ka rosa musu gidajensu. Wato wannan ramu na tururuwa an hana ka mutum ka rusa su. Ya zo a cikin Sunan Abi Dawud da Sunan na al-Imam Ibn Majah, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa, wato Abdullahi bin Abbas yake cewa Annabi ya yi hani alaihi salatu wassalam daga kashe dabbobi guda huɗu ko kuma ƙwari guda huɗu. Na ɗaya annamla, tururuwa, wan nahla, da kuma annahal, zuma, ƙudan zuma, wal hudhud, da kuma alhudhudu, wasurad, da kuma as-surad. As-surad shine malam kace matsatse wala ko me ake ce mai yawa. To waɗannan dabbobi ko kuma waɗannan ƙwari guda huɗu, Annabi alaihi salatu wassalam ya hana a kashe su. Ya zo a Bukhari da Muslim, Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da labarin wani annabi daga cikin annabawa wadda wata turura ta cutar da shi, ta cije shi ko ta halbe shi. Sai ya zamanto dalilin wannan duk ramen nasu inda tawagar, inda garinsu yake, tun wannan ramun da kake gari, gari ne cikakke mai wanda ake gina kan tsari, ko unguwa ce mai zaman kanta wanda akwai ɗakuna, akwai shugabanni, tsari yadda kasan tsarin al'umma take haka tururuwa take, da jagora, da tanadin abinci, tattalin arzikinsu, da kuma talakawa, da tsarin gidaje da komai. To wannan annabin da tururuwar ta cutar da shi, sai ya banka musu wuta. Fa auha Allahu ilaihi, sai Allah ya mai wahayi cewa fa halla namlatan wahida, ina ma dai a ce tururuwa guda ka kashe, tunda guda ta cutar da kai. A wata riwayar Annabi alaihi salatu wasalam sai ya ce Allah ya yi wahayi zuwa ga wannan annabin cewa tururuwa guda da ta cutar da kai ko ta bige ka, dalilinta ka kashe gudan al'umma gaba ɗaya ta tururuwa wadda suna ma Allah tasbihi, suna ma Allah godiya. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna. Allah madaukakin sarki yake cewa babu wani abu face wannan abun yana ma Allah tasbihi, sai dai kai ya zamanto kai ne baka gane yadda yake tasbihi. To kun ga wannan annabin sai ya zamanto abin da yayi Allah madaukakin sarki ya nuna mishi cewa bai kyauta ba. Shi yasa nan malai ce wannan la taqtulhu, tururuwa kar ka kashe ta, aw tukharribi hujratahu, ko kuma ka rosa ɗakunan su, illa li durrin mujibi, sai in larura ta dole ta sa sai an yi haka. Wani lokaci akwai larura wanda ke sa dole sai an yi haka. Misali mutum ne cikin ɗakin shi tururuwa ta kirkira gida, gidan na cutar da shi, to kaga nan dole ka rosa ɗakin saboda lalura, ko a shagon ka misali, ko kuma dai wata buƙata daga cikin bukatun da ke sa dole sai an kashe su. To idan aka zo kashewa ɗin, to ba a ƙona su, an fahimta, sai dai a nemi wani magani da za a zuba musu a kashe su ko abin da ya kama da haka. Amma a ƙona su wannan haramun ne a shari'a, a ƙona abin da yake mai rai ne, ko a gona ne in yana cutarwa. Ka'idar da kawai shi da abin da za a lura tana cutarwa ko ba a cutarwa. Duk inda ta zo ta zauna in tana cutar da mutum to ya halatta ka kore su ko ka kashe su. In ba su cutarwa ko kuma in ka bar musu wurin ba zai cutar da kai ba, kana iya ka ƙyale su wannan. Wa karihu bin nari qatl al qummali wa qatluhu bi ghairihi lam yuhzali. Wa karihu, malamai sun kyamaci, malamai sun kyamaci bin nari qatlal qummali, a kashe kwarkwata, ƙeya, bin nari da wuta. An gane? Kwarkwata yana daga cikin abubuwan da suke cutar da mutum, yana daga cikin abubuwan da ƙeya takan damu mutum da sauransu. To an halatta ma ka kashe ta saboda suna cutarwa. A ƙa'ida ta shari'a duk wani ƙwaro wanda yake cutarwa to an baka dama kana iya kashe shi. To amma in ka zo kashewa din ba za ka yi aiki ba da wuta. Shi yasa Abdullahi bin Abbas a zamanin Ali bin Abi Talib da Khawarijawa suka bayyana, sai ya zamanto ba Khawarij ba, lokacin da Saba'iyya suka bayyana masu allantar da Ali bin Abi Talib.
Ya kashe su. To amma kuma sai ya ƙona su da wuta. Shi da Abdullahi bin Abbas da labarin ya iso gare, ya ce wannan abin da wato Ali bin Abi Talib ya yi ba daidai ba ne. Ya ce don shi ya ji Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ba mai azaba da huta sai Allah madaukakin sarki. Kenan da haka in zaka kashe abin da aka halatta ma ka kashe, to bai halatta ka ƙona shi da wuta. Wa karihu bin nari qatl al-qummali wa qatluhu bi ghairihi lam yuhzali. Wa qatluhu, ka kashe wannan kwarkwata din, bi ghairihi, da abin da ba huta ba, lam yuhzali, wannan ba hana ka ba, wannan abu ne wanda ba hana ba. Wala yahillu qatlu difdi'in lima fi shar'ina min nahyihi qad hutima. Wala yahillu, baya halatta, wato haramun ne, qatlu difdi'in, mutun ya kashe kwaɗo. Kashe kwaɗo haramun ne, saboda me? Lima fi shar'ina min nahyihi qad hutima, saboda abin da ya zo a shari'ar mu ta musulunci, min nahyihi, na hanin da aka yi na mutum ya kashe kwaɗo, wanda qad hutima, wannan hanin ya wajaba. Wannan hanin abu ne wanda yake ya wajaba. Abin da ke tabbatar da wannan hani da malaki magana a kai, akwai hadisi al-Imam Ahmad da al-Imam Abu Dawud da al-Imam Nasa'i. Wani mutum mai magani, likita, ya zo guda Annabi alaihi salatu wassalam, ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam game da hukuncin ya kashe kwaɗo ya sanya shi cikin magani. Wato akwai haɗin maganin da suke yi wanda za su kashe kwaɗo su sa ciki. Fana hahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an qatliha, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya hana shi game da kashe shi. Sannan kuma Abdullahi ibn Amr, kamar yadda yake cikin Musannaf na Abdurrazzaq da Musannaf na Ibn Abi Shayba, haka al-Bayhaqi ya rawaito shi kuma isnadi ingantacce ne. Annabi alaihi salatu, sahabi Annabi alaihi salatu wassalam Abdullahi ibn Amr yake cewa kada ku kashe kwaɗi saboda wannan kukan da suke yi tasbihun, tsarkake Allah ne. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, komai da ka sani yana ma Allah tasbihi. To shi kwaɗo nashi tasbihin yana yin shi ne cikin wannan kukan da yake yi. An gane wannan? Wannan shi ne abin da ya zo daga Abdullahi ibn Amr. Takan iya yiwuwa ya zamanto ya yi shi ne daga Ahlul kitabi, ko ya zamanto ya yi shi daga wani masdari daga Annabi alaihi salatu wassalam. Akwai wani hadisi wanda za ga mala ya kashi a sharhi cikin Musannaf na Abdurrazzaq, wanda malamai na da tattaunawa kan ingancin shi, cewa shi kwaɗo lokacin da aka zo ƙona Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya kasance yana yunƙurin kashe hutar, shi kuma ita kuma tsakaka tana ƙoƙarin hura hutar. Saboda wannan ne aka yi umarnin a kashe tsaka, aka yi hani game da a kashe kwaɗo, kakar a kashe kwaɗo ina. Da haka wannan shi da abin da wannan fasuli ɗin ya ƙumsa da mala ya kawo. Sai fasuli na 19, mala ya ce wala ya juzu khasyu kalba ha'ima aw kayyuha bin nari hatman wasima. Yanzu kun ga in kun kalli wannan babin da muka karanta, ko kuma in ka duba daga farkon littafin nan zuwa nan, bayanan da muka karanta wannan littafin kadai ya isa ya tabbatar maka da cewa musulunci addini ne tsararre daga Allah. Saboda ka gani yanzu waɗannan ladubba, kamar ka ɗauki shari'ar musulunci ka cokan ɗinta, tun daga babin aƙida, babin hukunce-hukunce, babin ibada, babin mu'amala, babin kasuwanci, babin zamantakewa, babin ladubba, ba ta yiwu a ce ɗan adam guda daga kan shi ya zauna duk waɗannan abubuwan kowanne ya bi su ya tsara doka kai, ba ko ɗaya da ya manta. Ba ta yiwu a ce dukkan waɗannan abubuwa Annabi ne yake ƙirƙiro su daga kan shi alaihi salatu wasalam, ba zai yiwu ba. In ka ɗauka a yanzu masu tsara dokoki daga cikin 'yan adam, sai an gama rubutawan sai wani ya wani lahi, sai a ce lahin babu shi a constitution ɗin ko kuma babu shi a code penal ɗin. Saboda ɗan adamtaka akwai mantuwa, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Shi yasa wannan kaɗai ya isa ya tabbatar maka da ingancin musulunci. Har ƙwari Yanzu ka ci tururuwa ma akwai dokar musulunci a kansu. Su kwaɗi wannan wanda ta yi kai baka ɗauke su komai ba, amma bayi ne da Allah ya halitta, shi ya san da su har ya sa dokoki a kansu. An fahimci wannan? To kaga yanzu kuma ɗauki ta ɓangaren munin kisa, kwaɗo an hana ka kashe shi, ina ga ɗan adam, musamman musulmi. Da haka za ka yi mamaki wanda zai mai da addinin shi shine rinka kashe musulmai da sunan kuma jihadi. Yakan ce yana ma musulunci aiki, sannan kuma musulman yake kashewa kuma da sunan musulunci. An fahimci wannan? Da haka kake ganin musulunci yana toshe duk wata ƙofa ta ɓanna wadda za ta iya kai ga zubar da jini ko kisan al'umma. A daidai wannan gabar, daga cikin abubuwan da ya kamata mu yi jan hankali a kansu ga wanda suke bibiyar musamman social media, su Facebook, su TikTok, a waɗannan kwanaki, abin da yake gudana tsakanin 'yan ƙasar Niger da Nigeria da Benin, kakan shi maganganu wanda ba su da daɗi, wanda bai dace a ce an samu waɗannan maganganun tsakaninmu ba. Saboda na daidai, samun matsala tsakanin ƙasashen da suke makwabta ba baƙo ba ne a tarihi. A samu bambancin siyasa ko matsala ta siyasa ko matsala ta jagoranci, wannan abu sananne ne, ana samun shi, yakan zo kuma wannan ɗin ma wata ran zaka ji ya zama tarihi insha Allah. To idan irin waɗannan matsalolin suka taso, abu na farko shine a musulunci, tarbiyyar da musulunci ya muna, komai yana da tsari. Abinda ya shahi shugabanni, ka bar su shugabanni da masana lamarin su yi magana a kai, masu hankali da dattijawan al'umma su shiga cikin lamarin, a ga yadda za a shawo kan matsalar don a samu a ci gaba da zaman lahiya. Allah ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi. Idan lamari ya zo wa mutane na abin da ya shahi aminci da tsaro ko abin da ya shahi kwanciyar hankali ko tashin hankali, za ga mutane za su yi ta yada. Sai Allah ya ce da sun mai da lamarin ga Annabi alaihi salatu wassalam da kuma ma'abuta ilimi da jagorori, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhu. Kenan ka sani ba komai ya kamata ka sa bakinka ciki ba. Kuma ai Allah madaukakin sarki a tarbiyyar da muna Qur'ani ya yi mana umarni da gayin abu mai kyau, wa qulu lin nasi husna. In za ka yi magana, gaya mutane magana mai kyau. Annabi alaihi salatu wassalam sai da ya mana tarbiyyar cewa in ka zo za ka magana, in dai ba alkhairi za ka gayi ba, to ka sha baki ka shu. An fahimci wannan? Sannan yanzu in ka ɗauki misalin Najeriya, ko babu alaƙa komai tsakaninmu da Najeriya, za ka yi sama aƙalla alaƙa guda biyar. Na ɗaya dai muna da makwabta, haka ne? Makwabci kuma yana da haƙƙi kan makwabci. Sannan na biyu akwai dangantaka. Wani in ka bi salsalar shi ɗan Najeriya ne da ya dawo Nijar, wani ɗan Nijar ne in ka bi salsalar shi daga Najeriya yake, wani ɗan Najeriya ne in ka bi salsalar shi daga Nijar yake. Akwai dangantaka. Na biyu kenan. Na uku akwai auratayya, har yau ɗin nan ana auren juna. Sannan kuma ga alaƙa ta kasuwanci da kuma ta ayyuka. 'Yan Nijar sukan je can saboda kasuwanci, su ma sukan zo nan saboda kasuwanci. Mutanenmu sukan je can saboda aiki, su ma sukan zo nan saboda ayyuka. Sannan ƙara akan wannan, wanda ya dukkan su girma shi ne addini ya haɗa, musamman 'yan arewa. Kai yanzu kana tsammanin musulunci zai haɗa mu ya ce innamal mu'minuna ikhwa, almuslimu akhul muslim, sai boda ta raba mu? Kawai dan an sa boda an raba mu a cikin sharrin turawa da tsarin da suka yi, aka raba mu gida biyu, wannan dan ɓangaren Ingila, wannan dan ɓangaren Faransa, wannan yana turanci, wannan yana Faransanci. Kawai wannan sai ya zamanto dalilin mun rabu, alhali addinin mu ɗaya, ƙur'anin mu ɗaya, yaran mu ɗaya, al'adun mu ɗaya. Duk wannan bai isa ya haɗa mu ba. Kalan mu ma wani lokaci iri ɗaya ce. Kenan kaga duk waɗannan abubuwa ya kamata ya sa a ce ko da akwai matsala tsakaninmu, in ka zo kai ɗan Nijar za ka yi magana, ka san me za ka gai. Shi ma ɗan Najeriya in ya zo zai yi magana, ya san me zai gai. Sannan in ka ɗauka hatta nan Nijar ɗin, a duk lokacin da shugabanni suka yi waɗannan maganganu, tun daga shugaban ƙasa, Har sauran jagorori a cikin ƙasa, baka taɓa jin wanda yake magana kan talakawan ƙasar Najeriya ba. Hasuli ma godiya suka yi musu a waɗancan lokutayya na baya, lokacin da aka yi kudeta ɗin nan da aka sa ambargo da menene, sun nuna muna halacci, sun taya mu a cikin addu'o'i, sun nuna muna goyon baya a Najeriya da Benin, talakawan su duk sun nuna wannan. To yanzu idan ya zamanto akwai matsala tsakanin shugabanni saboda abin da kuka sani, shikenan shi yasa ni yanzu sai in tashi in hau mimbari sai in rinka zagin 'yan Najeriya, ko shi wannan zai halatta ma shi ɗan Najeriya ya juyo ya rinka zagin 'yan Nijar? Wannan kuskure ne, bai kamata ba. Babban abin da ya kamace mu mu talakawa ababe ne guda biyu. In kana da shawara ko ra'ayi da zaka bayar, ka isar da ra'ayin ga shugabanninka, inda suke jagorantar ku. Da me ma'anar shugaba? A kwashin bakin kalmar ma a Hausance ya ga ce shugaba, malaman Hausa sukan ce shine wanda in akwai shi nan kowa shuru yake. Shine shu, wato kai shuru tunda akwai gaba da kai. In kana da ra'ayi ko shawara, kai dan Najeriya ne, to sai ka isar ga manyanka. Kai dan Niger ne, isar ma manyanka. Na biyu, kai addu'a, dan shine abin da a ƙarhinka na biyu. Amma mu koma zagin juna, lokaci ka ga har masu kiran kansu malamai. Kai malami, kai da kai ne mahaifin al'umma, kai kamata a ce a ji kana kira zuwa ga haɗin kai, saboda mu musulmai Allah ya ce wala tafarraqu, kada ku rarrabu, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wala takunu minal mushrikina min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Daga malami ya hito yana maganganun da bai dace a same shi a irin shi ba. To sannan kuma duk yadda ka iya zagi fa, a kowace ƙasar akwai wanda sun yi ka iya shi. In kana jin kai dolo ne wawa, a kowace ƙasar akwai wanda ya ka zama dolan, ya ka zama wawa. To in na haka dolaye suka taso, na haka dolaye suka taso, me zai faru? Banna ce, banna ce. Da haka wannan kuskure ne, bai kamata a ce muna ruɗuwa da waɗannan ababen da mutane suke. Malai ce fasuli na 19: wala yajuzu khasyu kal baha'ima aw kayyuha bin nari hatman wasima, lakin yajuzu lil mudawati wa qad atat bi dha riwayatun fil mu'tamad. Malai ce wala yajuzu, baya halatta, khasyuka, ka ainihin daddake ko kuma daddaka kuke cewa kuma nan ko kamar a zare abun nan dabba. To malai ce baya halatta a zare dabba ko a daddake dabba. Wannan maganar malam ya yi ta ne bina'i gini kan mazhaba ta yan Hanabila, tunda shi asalin malamin, tun daga mai nazumin har mai asalin littafin Abul Wafa, asalinsu a fiqihu yan mazhabar Hanabila ne. To a mazhabar Hanabila sukan ce bai halatta a daddake dabba. An fahimci wannan? Saboda akwai asali da ake rawaitowa daga Abdullahi Ibn Umar wanda yake cewa, wanda ya kasance yana kyamar a daddake dabba. Shi Abdullahi Ibn Umar yana cewa kada ku daddake dabbobi saboda suna haɓaka. Wannan in an bar su ba daddake, wannan ke sa dabbobin su rinka haɓaka, halittar Allah ta rinka ci gaba. To waɗansu malamai kuma sukan ce a'a, asuli a daddake dabba makaruhi ne, amma sai in ya zamanto an yi ne ba don wata manufa mai kyau ba. Kamar yanzu misali, wanda zai daddake dabba saboda ta yi ƙiba, to wannan baya da laifi, ko don wani amfani na daban. Annabi alaihi salatu wassalam ya saba yin layya da dabbobi wanda aka daddake. Kaga inda daddake su din saboda wannan kiyon ko don wannan manuwar haramun ne, da annabi zai tsawatar alaihi salatu wassalam, wanda ya zo a hadisin da Imam Ahmad ya rawaito a cikin Al-Musnad da kuma al-Imam Ibn Majah, cewa annabi alaihi salatu wassalam ya saba yin layya da dabbar da aka zari ko kuma aka daddake. Aw kayyuha bin nari, ko mutum ya yi ma dabba alama bin nari da huta, hatman, wannan tilas ne, an hana ka, wasiman, a lokacin da kake sa alama. Wannan shi ma malamai maganganu biyu gare su. Akwai malamai da suke ganin in za a yi ma dabba alama to ba a yi da huta kai tsaye. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, abinda aka hana in za a yi da huta shine a yi ga huska.
Amma idan ba ga huska ba ne, ya halatta. Za mu zo mu karanta a cikin Sahihul Bukhari insha Allah. Imamul Bukhari ya kulla babi da yake nuna cewa shugaba ya halatta ya hudda alama ga dabbobi na zakka ko na sadaka da huta. Ya kawo hadithin Anas ibn Malik, wanda Anas ibn Malik yake cewa na je tun da sassa wajen Annabi alaihi salatu wassalam da Abdullahi dan Abu Talha bayan an aihe shi, da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi mai tahaniki. Yace ko da ya zo ya isko Annabi alaihi salatu wassalam riƙe da abun hidda alama ga dabba na huta, yana hidda ma dabbobin sadaka ko kuma dabbobin zakka, yana hidda musu alama. Idan ga wannan sai nuna cewa in ga jiki ne ba laihi a yi ma dabba huta, amma ga huska wannan shi haramun, saboda akwai hadisai da suka zo a wannan babin. Bal wannan ma yana daga cikin manya-manyan zunubai, yana daga cikin kaba'ir, manya-manyan zunubai, hidda ma dabba huta ga huska. Saboda ya zo a Sahihu Muslim, Annabi alaihi salatu wassalam marra ala himarin, ya biyo ya huce ga wani jaki, kad wusima fi wajhihi, an hudda mai alama da huta ga huskar shi. Faqala, ya ce la'ana Allahu alladhi wasamahu, Allah ya la'anci wanda ya ma wannan jakin wannan alama ga huska. To kaga ka dubi jaki dai, ko a cikin dabbobi kaskantacce ake ɗaukar shi, amma shi Annabi alaihi salatu wassalam yayi wannan magana game da shi. To ina ga yi ma dan adam? Ha, shi yasa malamai suke cewa haramun ne a hidda mutum shaidu ga huska. Wannan araucin ko gobarcin ko gubanci da ake duk bai halatta ba a musulunci, jahiliya ce. Kuma alhamdulillah yanzu mutane na ga wayewa saboda addini na ratsa su. Malai ce lakin ya juzu lil mudawati wa qad atat bi za riwayatun fil mu'tamad. Lakin malai ce sai dai ya juzu, ya halatta a hidda ma dabba alama da huta lil mudawati, saboda yin magani. Ya ga zo za a yi ma dabba magani, maganin ya buƙaci sai an yi aiki da huta, ba laifi. Sai ce wa qad atat bi za riwayatun fil mu'tamad. Wa qad haqiqa atat bi za, ya zo da wannan bayani na halatta hidda ma dabba alama da huta, riwayatun, wata riwaya da aka rawaito daga al-Imam Ahmad a mazhabar shi, fil mu'tamad, a cikin maganar shi wadda ake dogaro akan ta, ko kuma a cikin kaulin da ake dogaro gare a cikin mazhaba ne. Kenan ko a mazhabar Imam Ahmad da suka ce ba a hidda ma dabba alama da huta, sun ce yanzu za a yi magani, to wannan ba laihi ba ne. Sai fasuli na 20. Wa karihu izalatal awsahi fi masjidin nasi lilittisahi ka qassi sharibin wa natfi ibti wa san'atin bi ibratin wa khayti wa ghayriha in fu'ilat kathira وجاز في أمر جرى يسيرا كخصف نعل أو كرقع ثوب وكل ذا لحفظ بيت ربي. ما ليتي وكرهوا أن كامتا أمسلنشي إزالة الأوساخ، mutum ya zo ya rinka hidda dauda ko kazamta dauda fi masjidin nasi, a cikin masallatayyan mutane. Nan ba yana nufin wai kai shara an kyamace shi, a'a, ka zo kai wani abu a cikin masallaci wanda yin wannan abun zai sa ka rinka cire dauda kana yadda cikin masallacin. Me yasa aka kyamaci wannan? Lilittisahi, saboda zaka sa masallacin dauda. Sai ya ce me? Ka qassi sharibin, kamar mutum ka zo a cikin masallaci kana rage gashin bakinka, a wannan zai bayar da gashin nan zai rinka zuba a cikin masallaci. Wa natfi ibti, ko kuma cire gashin hamata. Mutum ya zo yana zaune cikin masallaci yana aske gashin hamatan shi, ko yana cirewa yana yada. Wa sana'atin, ko kuma mutum ya maida masallaci wurin da yake ayyukan shi na sana'a. Kamar misali mutum ne masaki, yana sakar igiya ko yana sakar abubuwan da ake saka, ko makeri ne wanda yake kera yukaye da sauransu, sai ya zo cikin masallaci nan yake waɗannan ayyuka ne. Wa sana'atin, da aikin da mutum za yi bi ibratin, kamar da allura, kamar ya zamanto misali mai shushana ne a masallaci yake yi, ko misali mai ɗinki ne a masallaci yake ɗinki. Shi yasa ce bi ibratin, da allura, wa khayti, da kuma me alkhayt, abun nan zare, wa ghairiha, da abun da ba waɗannan ba, kamar saƙar tuha. An fahimta?
Wannan wa abin da ake magana asuli, kamar ba wai ka mai da ma wurin shine wurin kasuwancin ka ba. A ya zama to kawai misali mutum ne a matsayinka na musulmi kana da shagon ka wanda kake saka, kawai in zaka zo masallaci sai ka biyo ka ce to kamin a yi sallah bari in yi ta saka misali. A to wannan shi karan kanshi an hana shi. To ballantana a ce shagon ka na sakan masallacin ne, wannan an hana shi. An fahimci wannan? Sai ya ce amma wani lokaci aka hana? In fu'ilat kathira, in ka yawaita yin wannan, in ka yawaita yin wannan. Wajaza fi amrin jara yasira, ya halatta kai wannan a cikin lamarin da ya gudana yasiran kaɗan, ba da yawa ba. Kun ga in babi ne na saye da sayarwa da kasuwanci a masallaci, shi wannan ai haramun, kamar yadda muka karanta a darussa a baya. To amma abin da za ka yi ɗan kaɗan, wannan ba laifi ba ne. Sai ce ka khasfi na'lin, ka khasfi na'lin, kamar ɗinke takalmi. Mutum ne ya zo masallaci misali, takalmin shi ya tsinke, sai yana da kayan ɗinki, ya hiddo abin shi ya ɗinke takalmin shi, wannan ba hana shi ba. Ka raq'i thawbin aw ka raq'i thawbin, ko kuma aw ka raq'i thawbi, ko mutum yayi maho na rigar shi. An san maho? Yawwa, kai kwalar rigar ka. Kun san mutanen da da yake kaya ba su da yawa, babu sutura da yawa, idan mutum rigar shi ta hude sai ya nemo wani kyalle sai ya dora a kai sai ya kwale. A to wannan shine maho. Wa kullu za, duk waɗannan an hana a yi su ne li hifzi baiti rabbi, dan a tsare baiti rabbi, ɗakin Ubangiji na, wanda shi ne masallaci. Dan masallatayya shari'ar musulunci ta yi umarni a girmama su. Annabi alaihi salatu wasalam ya ga hadisin da Imam Muslim ya rawaito, annabi yake cewa ahabbul biladi ila Allah masajiduha, wuraren da Allah ya so a doron duniya sama da ko ina su ne masallatai. Haka ya zo a hadisin Aisha take cewa annabi alaihi salatu wassalam ya yi umarni a cikin ƙabilu da unguwanni a gina masallatayya, sannan a rinka tsabtace su, sannan a rinka sa musu turare, wanda wannan hadisin al-Imam Ahmad ya rawaito shi da waɗansu malamai, hadisi ne kuma ingantacce. Sai fasuli na 21, malai ce wal birru wajibun ala al auladi lil walidaini la ma'al ifsadi. Wal birru, kyautatawa, yin da'a da biyayya, wajibi ne akan 'ya'ya, lil walidaini, su yi ma iyayensu. Wajibi ne ka kyautata ma iyayenka, kai musu biyayya, ka daɗaɗa musu rai, kai musu alheri. Ayoyi masu ɗimbin yawa sun zo game da wannan a cikin Qur'ani. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa wassayna al insana biwalidayhi husna. Duk ayoyi sun zo game da wannan. To iyaye guda biyu ana kyautata musu. Sai mala ya ce la ma'al ifsadi, za ka yi musu biyayya da da'a inda ba su sa ka yin ɓanna ba. Wato iyaye in sun yi umarni ka yi saɓon Allah, to ba za ka yi ba, sai ka ba su haƙuri. Ba ce kai musu rashin kunya ba, ko ka zage su, ko kai musu bakar magana. Ka nuna musu kana girmama su, duk abin da suke so wanda bai yi ƙarin ka za ka iya yi. Amma in sun ce ka saba ma Allah, to Allah haƙƙin shi yana sama da nasu. In sun ce a saba ma Annabi alaihi salatu wassalam, to nan ba za a yi musu biyayya ba. Saboda me? Linnahi an ta'atil makhluqi in usiya al khaliqu dhul huquqi. Linnahi, saboda hanin da ya zo, an ta'atil makhluqi, na ai mahalitta biyayya a wani wuri, in usiya al khaliqu, in ya zamanto za a saba ma mahalicci, dhul huquqi, wanda shi ma'abuci haƙoƙi ne wanda su hina kowa girma. To haka in ka ɗauka tsakanin iyaye guda biyu, uwa haƙƙinta ya yi girma saboda haƙƙin uba. Wani mutum ya zo ja Annabi alaihi salatu wassalam, wanda shine Muawiya ibn Haida, kamar yadda Abu Hurairah yake gai. Mutumin nan Abu Muawiya da ya zo tambaya Annabi, ya ce daga cikin mutane wa ya cancantar in kyautata mai? Ya ce mishi mahaifiyarka. Ya ce sannan kuma wa? Ya ce mahaifiyarka. Ya ce sannan kuma wa? Ya ce mahaifiyarka. Sannan kuma wa? Mahaifiyarka. Ya ce sannan kuma wa? Ya ce sannan babanka. Sai da ya kira mahaifiya so uku, sannan aka kira mahaifi a karo na huɗu. Ina wannan sun nuna cewa haƙƙin uwa ya yi girma sama da haƙƙin uba. To shikenan, misali mutum ne ya samu kuɗin hajji na mutum guda rak, uwa zai kai ko uba?
Kuɗin hajji na mutum guda ya samu rak, uwa zai kai ko uba? In bai je ba, shi ya kamata ya fara zuwa. Wannan ya daga cikin kuskuren da mutanen mu suke yi sosai. Mutum ya tara kuɗin hajji sai ya ce a saboda kyautata ma iyaye shi ba zai je hajji, bari ya ba mahaifin shi komai. A'a, kai ne asuli, kai da ka tara kuɗin kai waje baka fara yi. To bayan wannan sai ka ƙara samun wata kujera, uwa ko uba yanzu? Uwa in akwai muharrami. Misali kana da kujera biyu, sai ka je kai da mahaifiyarka, sai ya ce Alhaji, to Alhaji ka yi haƙuri, annabi ya ce a haƙƙun nasi, sai a karanta mai hadisi cikin ruwan sanyi. In uwa ta ce a na yarda shi ya rigai ne zuwa, to shi kenan, wannan ba matsala. An fahimta? Don wani lokaci uwaye mata suna da wannan tunanin mai kyau da dubara da irin wannan wayo. Ta san in ta rige shi zuwa, to duk gidan ba za a zauna lahiya ba. Sai ta ce to ni dai ne kamata in je, amma a bari Alhaji ya shi. Kun san mun cika zazzare ma uwaye mata ido, ma'ana yana nufin ubanni sun cika zazzare ma uwaye mata ido, sai ya ce ɗan ɗana ne, ke kika ihe shi ko ni na ihe shi? To in ka ana wannan rigimar, ya san abin ƙwarai kenan. In ya lalace ko magana ake sai da ce ɗanki, to ya zan lalatacce kenan. Kaga wannan ba adalci ciki ko? Ya kamata da ka amshe ka ce ɗanka ne, to in ya zama na ƙwarai naka ne, in ya zama lalama naka ne. Amma in ya zama na ƙwarai ɗana ne, in ya zama lala wannan ɗan naki, ai babu adalci a cikin wannan. Allah kuma ya ce wa idza qultum fa'dilu, in za ku yi magana ku yi adalci yayi. Sai fasuli na 22, wanda yana ganin shine na ƙarshe, ko akwai wani bayan shi? Tayyib, malai ce wa yukrahu ittika'u jalisin ala yusrahu min wara'i dhahrin, yusrahu min wara'i dhahrin fanjala. Wa mithluhu al-julusu fi dhillin wa fi shamsin kama ata fi atharin lil muqtafi. Wani lokaci baitukan da malam yake korowa, nazar ɗinsu yana buƙatar ta'adili. Malam ce wa yukrahu ittika'u jalisin, an kyamaci wanda yake zaune ya dogara ala yusrahu, akan hannun shi na hagu, min wara'i zaharin, ta bayan bayan shi, kamar ka dahe hannu haka ka zauna daga baya. An gane wannan? Fanjala, wannan ya bayyana a sarari. Hadisan da suka zo a wannan babi hadisai ne guda biyu. Akwai hadisin da yake nuna cewa a hana idan mutum kana zaune ka dogara akan hannunka na hagu, haka hadisin kawai yayi magana. Ɗaya hadisin kuma, ko da ke wancan hadisin asulin shi, Annabi alaihi salatu wasalam ya ga wani mutum ne zaune ya dogara ga hannun hagu, sai ya hana shi. To wata riwayar sai ta zo cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ga wani mutum zaune a cikin sallah, sai ya zamanto ya dogara da hannun shi da hagu, sai ya hana shi. Da haka sai waɗansu daga cikin malamai suke cewa abin da wannan hadisin yake nuna, wannan hadisin na biyu shi ke fassara wancan na farko, cewa Annabi alaihi salatu wassalam wanda yake sallah shine ya hana ma ya irin wannan zama. An fahimci wannan? Da haka hanin ya shahi wanda yake cikin sallah ne. Wa mithluhu al-julusu fi dhillin wa fi shamsin kama fi atharin lil muqtafi. Wa mithluhu, kwatankwacin irin wannan ne kuma ta ɓangaren kyamata, aljulusu, mutum ya zauna, fi dhillin, a cikin innuwa, wa fi shamsin, sauran jikin shi kuma yana cikin rana, kama fi atharin, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, lil muqtafi, ga duk wanda za ya koyi da sunna. Duk wanda za ya koyi da sunna, to an hana ka kai wannan. Akwai hadisai da yawa da suka zuwa wannan babi. Annabi alaihi salatu wassalam ya hana mutum ya zauna tsakanin rana da innuwa. Kana zaune, sauranka a rana, sauranka a innuwa. An fahimta? Ko kuma kana zaune cikin innuwa sai rana ta kaga sauran jikinka, to sai ka canza wuri. An fahimci wannan? Akwai likitan da na taɓa tambaya game da wannan hadisi. A bayanin da ya min, ya ce daga cikin hikimar wannan su a gurinsu a likitance, ya ce shi ne in kana zaune a cikin innuwa, akwai sinadaran da jikinka ke haɓakarwa wanda zai dace da yanayin innuwar da kake zaune ciki. In kana cikin rana kuma, akwai sinadaran da jikinka yake bayarwa don ya dace da yanayin rana. To sai ka zo ka tsaya saura a innuwa, saura a rana, to cikin biyu ɗin wanne zai yi? Sinadarin na zahi na rana zai bayarwa ko kuma na innuwa? To.
Da haka dai, ko da wannan bai zo a likitanci ba, to a shari'a dai Annabi alaihi salatu wassalam ya yi hanin mutum ya zauna irin wannan zama, kuma ya alakanta wannan da shaidan. Fasuli na 23, wanda kuma shine na ƙarshe. Wa yustahabbu an yaqula in nahab min majlisin du'a'ahu bila madab. Haka ne? Malai ce wa yustahabbu, ana so, wa yustahabbu, ana so ga musulmi, an ya ƙula, ya faɗa, in nahab, a lokacin da zai tashi, min majlisin, daga wani mazauni, daga wani wurin zama. A du'a'ahu, mutum ka gai addu'arka wanda ya kamata ka gai, wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya karantar da mu cewa idan mutum ka zauna a guri zaka tashi, ka ce subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wanda kun ga daga cikin addu'o'in da ya kamata a ce duk musulmi ya iya, akwai wannan addu'a. Duk inda ka zo ka zauna, kun zauna ne a fada ko kun zauna ne a majalisi ko kun zauna, ba maki cikin zaman nan kayi wata magana ta kuskure ko wanda bai dace ba. To sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce in zaka tashi ka ce subhanaka Allahumma rabbana wa biham, subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. In kai wannan addu'a, duk kuskuren da kai a cikin wannan zaman, to sai zamanto Allah madaukakin sarki ya gafarta ma. An gane wannan? Tayyib. Nan da malai ce bila madad, haka ne? Ba tare da almadad ba. Almadad asali shine at-ta'allum, ciyo. Ha? Wato ba tare da tsanani ko wata cuta ba. Sai malai ce fa hadhihi khulasatul adabi marjuwatun lil khairi was sawabi. Fa hadhihi, wannan waƙen da muka faro ma tun daga farkon littafin nan har zuwa nan, shine khulasatul adabi, takaitaccen bayani na ainihin littafin al'adab na Abul Wafa Alhambali. Marjuwatun, wannan khulasa din muna sa rai a cikinta, marjuwatun, khulasar tana kwaɗayi, lil khairi, ga alheri, was sawabi, da kuma Allah ya sa an dace. Sai ya ce walhamdulillahi, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, wa sallallahu, sannan Allah ya daɗa tsira, ala nabiyina, akan annabinmu, wa man walahu, da duk wanda ya shibinci Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan shine, da wannan zai zamantowa mun zo ƙarshen wannan littafi na Urjuzatul Adabi wal Makarim, wanda mun fara shi hijira na da shekara 1446 a cikin watan 6, yana da kwana 7. Haka ne? Wanda yake dacewa da 7 ga watan 12, 2024. Yau sai ya zamanto 28 ga watan 12, 2024. A wata guda kenan? A sati 3. To ya yi kyau. Abinda muka samu daidai ciki, Allah ya tara mu a ladar. Inda muka yi kuskure, Allah ya muna afuwa. Allah madaukakin sarki ya sa albarka a cikin rayuwarmu. Littafin da zai biyo baya shine littafin Mawqiful Islam min al-Almaniyya, wanda daman mun riga mun yi lansan koman da ɗin littafin insha Allah ta'ala. Wanda suke buƙata za su iya ganin Malam Abu Dawud, kwamsa mutum zaka samu nuskar ka insha Allah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.